Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Aminu Alhassan ne ko yau na sake dawo a cikin wannan shiri namu na Musan Dokokin Ƙasarmu. Kamar kullum, mukan yi bayanin cewa wannan shiri ne na haɗin gwiwa tsakanin wannan gidan TV na Equity TV da kuma mu da muke gabatar da wannan bayanai domin faɗakar da al'umma akan batutuwa da muke ganin mutane suna da buƙatar ƙarin haske a kai. Kuma mukan ɗauko batutuwan ne a cikin la'akari da matsaloli da muke fuskanta a cikin ayyukanmu da kuma tambayoyi da mutane suke yi da kuma abubuwan da muke la'akari da mutane suna yawan samun matsaloli a kai, sai mu yi bayani domin mutane su samu irin fahimtar da ya kamata a ce suna da ita. Wannan shiri ne wanda ba wasu suke ɗaukar nauyin shi saboda cimma wata manufa tasu ba. A shiri ne kawai da ake yi saboda ilmantar da al'umma. Kuma akan yada wannan shirye-shiryen a manhaja ta YouTube da kuma decoder na Star Times a channel na 133. Da haka muna fatar za a ci gaba da bibiyar wannan shirye-shiryen domin fa'idantar abin da suka kunsa. Yau abin da za mu tattauna a kai shine irin matsaloli da ake ta samu tsakanin al'umma, wanda za a zo a haɗa ƙarfi da tunanin za a yi kasuwanci, wani ya samar da jari, shi kuma wani ya gudanar da kasuwanci, ko kuma wani ya zo ya nemi wani domin su gudanar da kasuwanci tare, ma'ana su haɗa kuɗi, kowa ya bada kuɗi, kuma sannan su haɗu cikin kasuwancin suna gudanarwa. Wanda za ka ga wasu lokuta ko mafi yawancin lokuta za a yi shekara ɗaya ana yi, shekara 2, daga nan kawai sai a samu matsaloli, a ce ai jari ya karye ko an samu kariyar arziki da sauransu. To a yau abubuwan da za mu duba za su zama kamar abu biyu zuwa uku. Abu na farko, irin yadda idan an samu wannan hulɗa abin zai iya zama matsala ce wadda za a ce an saba ka'idoji na hulɗa, wanda zai zama idan har al'amari ya lalace ba a sulhunta ba, to za a je a nemi haƙƙi ta hanyar sa ƙara ta neman haƙƙi, wato civil case kenan. Da kuma irin yadda hulɗa za ta iya sa a ce za a ƙaran wanda dukiya take hannun shi, wato wanda yake gudanar da dukiya kuma dukiya ta zo ta samu matsala, irin al'amuran da za su iya sa a ce ba maganar neman haƙƙi ba ne kawai, an aikata laifi kuma za a iya ƙarar mutum a ƙarƙashin ƙara ta laifi, wato abin da ake kira criminal case kenan. Kuma a mafi yawancin irin wannan ƙararrakin za ka ji ana maganar zamba cikin aminci da cuta ko kuma da cin amana. To kuma akwai lokutan da za ka ga case ya haɗa dukkanin biyun. Akwai wasu ɓangarori waɗanda sun haɗa da abin da za a ga cewa wannan ba zamba cikin aminci ba ne, abu ne wanda za a ce za ka nemi dukiyarka ta hanyar neman haƙƙi. Sannan kuma akwai wasu ɓangarori na wannan case ɗin wanda za su nuna cewa za a iya ƙarar mutum akan shari'a ta laifi. To duka za mu duba mu ga waɗanne irin hulɗoɗi ne za a yi ko kuma menene yake faruwa wanda zai sa a ce wannan case da ya faru civil case ne ko kuma criminal case a cikin irin hulɗoɗi da ake yi na sana'o'i da kasuwanci da sauransu wanda mutane suke yi, kuma ana ta samun matsaloli koyaushe. To idan muka fara da abin da ya shafi hulɗoɗin da mutane suke yi da kuma yadda ake samun matsalolin, kamin mu kai ga bayanin cewa idan an samu irin wannan matsala civil case ne ko kuma an samu wannan matsala criminal case ne, wato ƙara ta laifi kenan da ƙara ta neman haƙƙi kawai. An sani cewa mutane da dama a nan ƙasashenmu na al'umma Hausawa da kuma ƙasashen da za mu ce ɓangaren Musulmi da kuma ƙasashen da ba Hausawa ba, wato wasu ƙabilu kenan na wannan ƙasa, ko.
Ko kuma mu ce wasu mutane da suke mabiya wasu addinai wanda ba musulmi ba, duka akan samu abin da ake ce ma kamar partnership ne, ko kuma akan yi amfani da kalmar Larabci a ce musharaka na harkar kasuwanci, ko kuma wata hulɗa dai da za a gudanar tsakanin mutane biyu zuwa uku zuwa kowane irin adadi na mutane za su zo tare su yi wata hulɗa ta cinikayya ko kasuwanci, ko kuma dai wata hulɗa kowace iri ce wadda za a sa kuɗi a ciki da tunanin za a sami amfani. To sau da yawa za ka sami mafi yawanci wani ne zai zo ya ba da kuɗi saboda shi ba da lokacin da zai je ya gudanar da wannan kasuwanci, shi kuma wani shi za a ba kuɗi ya gudanar da wannan kasuwancin. Ko kuma wani ne zai ba da wasu kaya ga wani domin ya je ya saida ya kawo kuɗi, ma'ana uwar kuɗi da aka sa, sannan ya kawo riba a raba. Da dai irin tsare-tsare da mutane suke yi daban-daban na gudanar da hulɗa ta kasuwanci na tarayya. To sau da yawa za ka je an zo ana magana an sami matsaloli, an sami kariyar tattalin arziki, ko kuma an sami matsaloli na kaddarori na hasarar dukiyar ta lalace da sauransu. Mutane da dama, akwai shari'o'i suna nan kala-kala waɗanda suka shafi irin waɗannan hulɗoɗin. To abinda muke so mu bayyana wa jama'a a nan shine, a cikin kowane case da ya faru wanda ya shafi hulɗa tsakanin mutane da kuma matsaloli na lalacewar dukiyar da aka haɗa ƙarfi ana gudanar da ita, daɗa ko tsabar kuɗi ne ko kuma wasu kaya ne aka ba mutum domin ya saida ya kawo kuɗi, ana ba shi kaya yana ba da kuɗi. To akwai al'amura wanda suke faruwa wanda za a dubi wannan al'amuran da suka faru ne, sai a ga cewa shin wannan matsala da ta faru abu ne wanda shi mai dukiyar zai nemi dukiyar shi ta hanyar ya je sa ƙara domin a biya shi haƙƙin shi, wanda muke kira civil case kenan, ko kuwa a aikata laifi ya shigo wanda ake kira zamba cikin aminci, domin idan za a je a yi ƙara ya zan za a sa ƙara ne ta laifi. Idan muka ɗauki irin matsaloli da aka saba gani a cikin gudanar da hulɗoɗi na kasuwanci, sau da yawa idan kuɗi ne aka ba wani yana juyawa yana sana'a da su, da tunanin cewa in sun kai wani mizani a zo a raba riba, kowa ga nashi, ita kuma uwar kuɗi tana nan ana juyawa. Ko kuma a'a, ba tsabar kuɗin ba ne, kaya ne za a ɗauko a ba mutum, in ya saida ya cire riba ya zo ya maida a uwar kuɗi a sake ba shi wasu kaya. In ya so ribar da ya samu sai su raba da wanda yake ba shi kayan. Wasu lokutan ma zaka ga wanda yake samu kayan ba shi ne yake da kayan ba, yakan dai ya shiga tsakani ne a karɓo kaya hannun wani a ba wani zai saida. Ribar da aka samu, shi wanda ya karɓo kayan yana da wani abu ciki, shi wanda ya saida yana da wani abu ciki, shi ma wanda yake ba da kayan wani lokacin zai nuna yana da wani kaso daga ciki idan kayan ba nashi ba ne, ko kuma idan yana ba da kayan ne da sunan a saida a yi kasuwanci, ba wai yana badawa ba ne bashi wanda in an saida kawai a bashi kuɗin shi, baya da buƙatar wata riba ciki. To kowane tsari dai aka yi amfani da shi, to abin da yake abun dubawa a nan shine, idan aka ce wannan kuɗi sun lalace ko kuma kayan babu su, to za a dubi me ya faru ne. Shin an samu wasu ƙaddarori ne wanda za a ce an ƙwace kayan ne, ko kuma sun ƙone, ko kuma in kuɗi ne an sace kuɗin ne, ko a'a, shi wanda yake gudanar da kasuwanci da wannan kuɗin ba ya da ma wani bayani zai iya badawa na yadda aka yi wannan dukiya ta lalace ko ta salwanta, ko a'a, akwai ma tabbacin ya je ya shiga wasu al'amura ne wanda wannan dukiya ta ɓace, kamar irin masu zuwa su je su shiga wani caca ko su shiga wata hanya wadda za a je a yaudare su a karɓe kuɗin, ko kuma za su dai ta sharholiya da kuɗi ne har kuɗin su zo su lalace, wanda za a zo a nemi kuɗin a rasa. Kuma a irin wannan sai a yi tunanin cewa Kawai dai ana kasuwanci da dukiya ne, dukiya ta lalace, don haka shi mai dukiya ko dai ya yi haƙuri ko kuma ya je ya sa ƙara ta neman dukiyar shi ta hanyar neman haƙƙi kawai. To a hakikanin gaskiya, abin da a matsayin doka shine, in dai ya kasance kai da aka ba dukiya ka juya kana kula da ita a samu riba a zo a raba, al'amura suka zo aka samu tabbatattun bayanai masu nuna cewa ka je ne kawai ka, na farko dai kila ka juyar da ainihin wannan dukiya daga abin da aka tsara cewa za a yi da ita. Ma'ana, kila an ba mutum kuɗi naira miliyan 1 ko miliyan 2 ya je ya riƙa sayan atamfa yana saidawa. To wasu kawai sai wani zo ya gaya ma, ai ina sana'a atamfa, kawai dai sai na ga kamar ana ɗan samun riba ga harkar dabbobi, na je na sai dabbobi. To shine wasu suka ɓace ciki ko kuma wasu suka mutu ciki. Da haka ana tunanin ai kawai an samu kariya ta tattalin arziki, wanda yake kuma ba shi ne sharaɗin da aka yi ba. Wasu ma za ka ji wani ya ce ai na ɗauki kuɗi ne nasa ga harkar noma, kuma an zo an samu matsala. To gaskiya a irin wannan duk in ta faru, to abin da ake kira criminal breach of trust ya shigo kenan, domin ka saba tsarin da aka yi na a gudanar da sana'a, kuma shi wanda ya ba da kuɗi da wannan ya yi kwanto, kuma ba a sanar da shi ba, a shawarce shi cewa za a sa kuɗin cikin wata haraka ta daban ba. To idan ya je ya sa ƙara ta laifi na cewa an saba ka'idar da aka yi, kuma sannan yanzu ga dukiya ta salwanta, to gaskiya wanda ya yi wannan, idan an zarge shi da laifi na zamba cikin aminci, musamman a ce dukiyar ta salwanta cikin wannan hanya da ya sa kan shi ko kuma ya bi domin samun wata riba ta daban wadda shi ainihin mai kuɗin bai sani ba, to duk wannan zai iya kai ga a caji mutum da wannan laifi na zamba cikin aminci idan dukiyar ta salwanta, ko kuma ko da bata salwanta gaba ɗaya ba, ba a samu wani abu daga cikinta ba. To ba magana ne na cewa ai ka je ka nemi haƙƙi kawai, abin da muke ce ma breach of contract, wato saba ƙa'ida ta yarjejeniya da aka yi. Idan dai dukiyar ta salwanta, kuma ta salwanta ne bisa ga saba ka'idar da aka yi, don dama abin da an ma'anan criminal breach of trust shine mutum ya je ya yi wani abu wanda ya saba ma wata ka'ida da aka sa ta doka, cewa in an yi haka ko in an baka kaza ga yadda za ka yi da shi, ko kuma a kun yi wata yarjejeniya tsakaninku, amma sai ka sauka da wani yarjejeniya ka je ka yi wani abu na gaban kanka kuma don amfanin kanka wanda ya saba ma ainihin abin da kuka yi da wanda kuka tsara da shi. To muna so mutane su yi la'akari da wannan bambancin da yake tsakanin abin da za a zo a yi a ce za ka je ne kawai kai mai dukiya ka nemi haƙƙinka ba tare da tunanin an aikata wani laifi ba, da kuma abin da shi in ya faru to wannan za a nemi dukiyar, kuma za a neme ta ta hanyar cewa wanda ya salwantar da dukiyar ya yi laifi. A wasu wani ma zai je ya ce ya ba da kuɗi ne domin a mishi kuɗi, an yaudare shi. Wani kuma zai je ta tabbata cewa ya yi tashar holiya da kuɗin nan na wannan sana'a ɗin har sun zo sun salwanta. Wani kuma ba wani bayani da za a samu, kawai babu dukiyar nan. To duk irin wannan gaskiya al'amura ne wanda za su iya sa a je a yi ƙarar mutum a kan shari'a ta laifi, kuma mafi yawanci za a caje shi da laifin zamba cikin aminci da cin amana, saboda ya saba ma amanar da aka bashi da tsarin da aka aza, wanda shi wanda ya ba da kayan da zai san cewa za a juyar da ita zuwa yin wani abu wanda zai sarautar dukiyar, da ba zai ba da dukiyar ba. Wannan duk suna cikin abun da ake la'akari da su na cewa an yaudari mutum ko an kware shi ko an yi mishi zamba ko an ci amana shi. Idan ya zan cewa abin da aka yi nan da an sanar da shi, da ba zai ba da dukiyar shi ba ko kuma ba zai amince a yi wannan al'amarin ba. Amma idan abin da duk aka yi da dukiyar nan an shawarci mai dukiyar ko kuma wanda aka yi haɗaka da shi, ya ce eh, ba matsala, bari mu gwada wannan mu gani, aka zo aka yi, Aka zo aka samu hasara kuma aka tabbatar cewa lallai hasara aka yi, to a irin wannan ba za a ce a caji mutum da laifi na zamba cikin aminci ba. Hasali ma sai dai a ce za a zo a raba hasara, ko kuma idan ta tabbata cewa shi wanda ya salwantar da dukiyar ba wani abu ya yi ba na amfanin kanshi, to sai dai kai mai dukiyar nan ko kuma wanda ake hulɗar nan da shi ka nemi in sulhuntawa za a yi a baka a naka haƙƙi wanda ya lalace daga ciki, domin bai kamata a ce kwata-kwata kayi hasara ba, ba za ka samu komai ba a cikin wannan hulɗa da aka yi, domin dukiya kawai ta lalace. Sai kuwa idan an yi ta ne bisa ga sharuɗa, saboda wanda suka haɗu su gudanar da wani al'amari suna dama su sa sharuɗan su, kuma idan al'amari ya zo wannan sharuɗa nasu dole da su za a yi amfani. Idan suka yi sharaɗin cewa za mu yi wannan hulɗa, in an samu matsala, dukiya ta lalace, kowa ya je ya ji da hasarar da ya ji, ba wanda za a sa ranko, wannan sai su yi amfani da shi. Amma in ba wannan tsari, kawai dai bisa ga aminci, ga kuɗi ka je ka juya, to idan wannan kuɗin suka lalace ga al'amarin da shi wanda ake hulɗar da shi bai sani ba, to gaskiya idan aka caji mutum da zamba cikin aminci ba a yi laifi ba, kuma sannan za a iya samun shi da laifin ɓata wannan dukiya kuma a sa shi ya biya wannan dukiya. Idan kuma kaya ne aka ba mutum ya je ya saida, ya dawo ce babu kaya kuma babu kuɗi, kuma ba zai iya kawo wani bayani wanda zai nuna cewa wasu ƙaddarori ne waɗanda sun fi ƙarfin shi ba, to shi ma wannan duk za a iya cajin shi da wannan laifi na zamba cikin aminci da kuma cin amana. Saboda irin wannan abubuwa ana ta samun shari'o'i da matsaloli da yawan gaske a gaban jami'an tsaro ne, a gaban kotuna. Za ka ga mutum ya zo, wasu ma za su je su sa ƙara su ce ana takura su akan abin da yake civil case ne, wato ma'ana case ne wanda bai kamata a caje su da laifi ba. Alhali kuma al'amuran da suka gudana a cikin wa'annan hulɗoɗin sun nuna cewa akwai abin da zai iya zama zamba cikin aminci, kamar abubuwan da na ambata, ya zama cewa mutum ya juyar da akala wannan dukiya zuwa yin wani abu wanda ba da shi aka tsara ba, kuma abin ya zo ya salwanta, ko kuma mutum ya je ya yi wani al'amari kawai na amfanar da kanshi da more rayuwa da wannan dukiya din, kuma ya ga cewa ba sai an caje shi da aikata laifi ba, kawai dai za a nemi wannan dukiya ne ta hanyar ƙara ta neman haƙƙi. To duka wa'annan ba su shiga cikin wannan tsari. Amma idan kamar yadda na ambata a baya, al'amari ne na a zo a haɗa ƙarfi a yi sana'a, ko kuma bari in riƙa baka kaya, in an saida mu raba riba, aka zo aka samu wasu matsaloli wa'inda ta tabbata ba son ranka kai ba ko kuma ba juyar da akalar wannan dukiya kai ba, to idan ba ku da wani sharaɗi da kuka sa tsakaninku na cewa in an samu matsala kaza ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, to lallai a shi wanda yake da dukiya zai nemi nashi haƙƙi ta hanyar in sulhuntawa za a yi, ta hanyar sulhu a bashi nashi haƙƙi. In ma ƙara zai sa, zai nemi haƙƙin shi ne, abin da muke cewa breach of contract, wato an saba ƙa'idar abin da aka yi amma ba tare da aikata laifi ba, saboda ba wani abu da ya nuna cewa an yi ne da gangan ko kuma an yi ne an saba ka'idar da aka yi domin shi wanda yake riƙe da dukiyar ya amfanar da kan shi, saɓanin abin da aka riga aka tsara na cewa kowa zai amfana a cikin wannan kasuwanci. So wannan bayani ne wanda yana da buƙatar a ce mutum ya kiyaye da irin wannan abubuwa da muke magana na cewa ya danganta da wace hulɗa aka yi ko kuma me ya faru lokacin da wannan dukiya ta salwanta. Kamar yadda na ambata, idan akwai wani abu wanda yake nuna son amfanar da kai ko kuma ɗaukan mataki wanda shi ainihin abokin hulɗa ko wanda ya ba da dukiya ko wanda ya ba da kaya bai sani ba, to duka wannan yakan iya zama abin da ake kira criminal case, wato criminal breach of trust and cheating, wanda su ne mafi yawanci ake kai mutane a shari'a ta laifi idan an samu salwantar dukiya ko salwantar wasu kayayyaki ta hannun wanda yake kula da waɗannan kayayyaki ko kuma wanda aka ba kuɗi ya je ya juya, ya je ya salwantar da su. To.
Wannan a bambancin da yake tsakani abu ne wani lokaci da yake da matuƙar wuyar ganewa, sai in an binciki me ya faru kuma bisa ga hujjoji wanda za a iya tabbatarwa, lokacin da za a iya sanin menene abin da ya kamata a yi amfani da shi. Za a yi amfani ne da shari'a ta laifi ko kuma za a yi amfani ne da shari'a ta neman haƙƙi domin mutum ya nemi haƙƙinsa. Amma dai babban abun la'akari shine, shin me ya faru tsakanin shi wanda aka ba dukiya ko wanda aka ba kaya da ita wannan dukiya din? Akwai abubuwan da ake ce ma element of crime, wato da kuma mindset, wato irin yanayin zuciyar mutum, yana da ya yi wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa yana da criminal intent, wato yana da mummunan niyya ko kuma son niyyar zalunci cikin abubuwan da suka faru. Duka waɗannan akan kula da su wurin gano cewa wannan salwantar dukiya salwantar dukiya ne na laifi wanda zai iya sa a caji mutum da laifi. Kuma in an caji shi da laifi, aka same shi da laifin, kuma za a hukunta shi, a sa shi kuma ya biya wannan dukiya ta shi wanda ya ba da dukiyar shi domin a juya. Wayannan al'amura suna da yawan gaske cikin al'ummarmu, saboda mutane da dama suna so su yi hulɗoɗi na kasuwanci ko kuma na ba da kayayyaki a saida, amma sai ka sami cewa shi wanda aka ba kawai ya je ya gaban kanshi, ya zo ya kawo su bayanai waɗanda ba a iya tabbatar da su. Ta idan aka caje shi da zamba cikin aminci, sai ya je da shi ko shi karan kanshi ko tare da lauyoyin shi, sai a je a sa ƙara da sunan cewa ai wannan hulɗa da aka yi hulɗa ce wadda ba ta laifi ba, kuma ga shi ma'ana abin da ya faru ba abu ba ne wanda za a tuhumci mutum da aka ta laifi, kawai dai salwantar dukiya ne wanda ya kamata a ce mutum ya nemi haƙƙi na wannan dukiya ɗin ta hanyar civil case, wato shari'a ta neman haƙƙi ba ta laifi ba. Sau da yawa wanda ake ba dukiya, wani zaka ga ya je ya shiga wasu al'amura wa'anda duk wanda za a faɗawa a ce an sa dukiya ta wani al'amura, to kawai ya san mutum ya yi ne saboda amfanar da kanshi, ko kuma mutum ya yi ne saboda ganganci, wanda shi mai dukiya in ya sani ba zai ba da dama a yi amfani da wannan ba. Mutane da dama suna salwantar da dukiya ta hanyar zuwa su je su shiga caca da tunanin dukiyar za ta zo da yawa, su yi arziki dare ɗaya. To duk wanda ya zo ya ɗauki dukiyar da aka ba da saboda gudanar da kasuwanci ya irin wannan, to ko shakka babu ya san cewa ya aikata laifi, saboda shi wanda ya ba da dukiya in ya san za a je a caca ba zai ba da ita ba. Kuma da za a samu wani amfani mai yawa, da wahala wanda ya je ya sa wannan dukiya ta wannan hanya ya zo ya raba wannan amfani, saboda ya yi ne ba da sanin shi mai dukiyar ba, yana so ne ya samar da amfani ga kanshi. Don haka in an samu matsala, to kuma shi matsalar ta ci, ba mai dukiyar ba. To waɗannan abubuwa su ne muke son mu fito da bayanai a kai, saboda ana ta samun saɓani tsakanin jami'an tsaro da suke gudanar da shari'o'i. Sai 'yan sanda sun fara bincike ko civil defense, sai a zo a ce ai wannan ƙara ce wato wadda bai kamata a ce an yi ta ta laifi ba, ana so kotu ta dakatar da su masu bincike da shi kai ne mai neman haƙƙin daga neman haƙƙin shi ta hanyar shari'a ta laifi, sai dai je sa ƙara ta neman haƙƙi, wanda yake a hulɗar da aka yi tana nuna cewa wannan al'amari ne wanda aka aikata laifi ciki, kuma shari'a ta laifi ya kamata a yi ba ta neman haƙƙi ba. Wannan ɓangare kenan na abin da ya shafi hulɗar da aka aiwatar a tsakanin mai dukiya da wanda yake gudanar da dukiya. To idan kuma muka dawo ga abin da ya shafi su kansu shari'o'in, idan ta tabbata cewa mutum ya je ya yi wasu al'amura wanda za su sa a caje shi da aikata zamba cikin aminci a cikin gudanar da al'amarin sana'a da suke tsakaninsu da wani, ko kuma wasu kaya da ake bashi in ya sai da ya ba da kuɗi da sauransu. To in ta tabbata, to gaskiya wanda duk aka sama da wannan laifi za a yanke mai hukunci na yin wannan laifin Na karkatar da dukiyar domin ya amfanar da kanshi, ko kuma sa ta a wani wurin da ya saba ma ka'idar da aka yi da shi har dukiyar ta lalace. Sannan kuma za a umarce shi da ya biya wannan dukiya da aka bashi, duk da asalin abin da ya haɗa aminci ne, kasuwanci ne za a yi da sauransu. To idan al'amarin da ya faru ya nuna cewa akwai wannan saba doka, amin, saba ka'idar da aka yi, da kuma son amfanar da kai, da kuma mummunan niyya ta yaudara, balle ma wanda za a ba kuɗi tashin fari ma ya ce ga abin da zai yi da kuɗi, kwata-kwata a bashi ya zan bai koyi komai ba kuma ya kashe kuɗin. Wannan ko shakka babu, ko wani ɓata lokaci ba za a yi na tuhumar shi da zamba cikin aminci da cutarwa ba. Kuma wannan su ma suna nan da yawa cikin al'umma, ana samun wannan. Mutum ya zo ya ce ba da kuɗi za mu yi sana'a, ko kuma kawo kaya za mu je mu yi sana'a sai da ana samun riba. Da ka ba da kuɗin kai tsaye sai a je a kashe kuɗin, ko sana'ar ma ba a yi ba. Ko kuma da ka ba da kayan kai tsaye za a je a sai da kaya kuma a kashe kuɗi ba tare da an ci gaba da juya wannan jarin ba, ma'ana wa'annan kayan ba tare da an ci gaba da kawo kayan ana saidawa ana samun riba ba. To duka wannan suna nuna abin da ake ce ma criminal intent, wato mummunan niyya ta son kwaruwa da zalunci tun tashin fari. To duk wanda aka sama da irin wannan laifi, za a hukunta shi akan aikata wannan laifi, kuma za a sa shi ya biya wannan kuɗin da ya karkatar ko kuma ya ɓata. Don ba wai dole sai an je an samu dukiyar ga ta ka karkatar da ita ka ajiye don amfanin kanka ba. A yana yiwa ba dukiyar ta salwanta, amma kuma za ka biya ta, tunda yadda ka yi amfani da ita ya saba ma ka'idar da aka yi tsakaninka da wanda yake da wannan dukiya. Idan kuma kamar da na ambata abu ne wanda wasu ƙaddarori suka zo suka shiga, to an tabbatar cewa ba laifin wanda ke jiyar dukiyar ba ne, to shi wanda yake da ita koda yana so ya nemi haƙƙinsa, to lallai sai dai ya nema ta hanyar neman haƙƙi kawai, ba ta neman dukiya ta ƙarƙashin laifi ba, wato zamba cikin aminci, wanda sau da yawa wasu sukan cakuɗa irin wannan abin da ya zama ba laifi ciki ko kuma ba wasu abun za su sa a ɗauki cewa an aikata laifi, sai a je a sa ƙara ta laifi, wanda shi kuma sakamakon shi shine kotu takan yi watsi da wannan ƙara in ta fahimci cewa ba wani laifi, ta umarci wanda yake neman haƙƙi ne ya je ya sa ƙarar shi ta neman haƙƙi ba ta laifi ba. Sannan wasu lokutan kuma shari'a ce ta laifi, sai a je a sa ta a matsayin shari'a ta neman haƙƙi, wanda yake idan za a bibiyi abubuwan da suka faru sai a gano cewa wannan shari'a ma kamata ya ce an sa ta ta laifi, wanda za a hukunta wanda ya yi wannan laifin kuma a sa shi ya biya, ba wai kawai a nemi haƙƙi daga wajen shi ba. To amma dai daga ƙarshe abin da muke so a sani shine ko shari'a ta laifi ko ta neman haƙƙi, duka ana iya sulhuntawa a nemi wannan dukiyar da ta lalace, ya zama ba sai an yi wannan shari'a ba. Kuma wannan yana da kyau saboda akan cimma maslaha kuma ba tare da an yi shari'a ba. To muna fatar irin wannan bayanai za su amfanar, kuma muna fatar idan akwai wasu tambayoyi da wani abu da ya shige wa mutane duhu akan irin wannan bayanai ne da suke da kamanceceniya da juna kuma suna da sarƙaƙiya, idan akwai wani abu da ake buƙatar ƙarin haske, to insha Allah a shirye muke mu ba da ƙarin haske gwargwadon fahimtar mu. Muna fatan za a ci gaba da biya irin wannan shirye-shiryen, kuma in akwai wasu tambayoyi kamar da muka ambata, za a iya tuntuɓa su wannan masu wannan gidan TV akan manhaja ta YouTube da kuma StarTimes da suke sa wannan shirye-shiryen a nambobin da suka tanada domin aiko da tambayoyinku. Muna godiya da bibiyar wannan shirye-shiryen, sai kuma wani makon insha Allah idan mun zo da wani sabon batu. Mun gode ƙwarai.